والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Huɗubar mu ta yau tana bayani ne game da tausayi da jinƙai tsakankanin musulmai, musamman 'yan kasuwa. Godiya ta tabbatar ma Allah, wannan da godiya gaba ɗaya yana gare sa, mulki gaba ɗaya yana ga hannunsa, alkhairi gaba ɗaya yana wajensa. Lalle al'amurra duk ana maishe su a wajensa. Lalle Ubangiji shine wannan da ya lilwanci kowane mutane ta hanyar ilimi da rahama. Na shaida, na yadda, na sakankance ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, wanda ya kaɗaitu da bauta shi kaɗai, ya kaɗantu kuma da kaɗaita shi. Lalle Ubangiji ya keɓantu ta hanyar girmamawa da buwaya da matsayi da ɗaukaka. Na shaida, na yadda, na amince Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne, shine mahi tausaya ma mutane cikin halittu, shine mafi kammala su ga addini, shine mahi fasaha su a ɓangaren magana. Allah ya aiko shi ga mutanen duniya don ya zamo rahama, ya zamo mai tausayi. Tsira da aminci ya tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa waɗanda suke da ma'abuta muƙami maɗaukaka da kuma aiki wanda yake abin girmamawa da kuma tsari gare su har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah, bayan haka lalle ku sani ya ku yan uwa musulmi, muna cikin wani yanayi na saɓanin wato yanayinmu da yanayin jinsinmu da yanayin garuruwanmu. Mutane suna cikin rayuwa, rayuwa na kunci, rayuwa na wahala, rayuwa na tawaya, rayuwa na rashin tausayi. Mu sani fa tausayi yana cikin aikin musulmi, sannan jinƙai yana cikin ayyukan da Allah ya ƙarfafar da mu a sashi akan sashi. Mu kasance a cikin masu tausayawa, mu kasance a cikin waɗanda suke jinƙan waɗanda suke na ƙasa gare su. Mu sani wa siffar tausayi siffar imani ce. Hadisi ya tabbata cikin Buhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle za ka ga muminai game da tausansu da jinƙansu da tausayawarsu kamar misalin jiki ne wanda yake ƙwara guda. Idan wata rashin lahiya ta kamu da ciwo daga gaba guda, sauran jiki zai kamu da rashin kwana da masassara. Misalin ciwon ɗan kakkare ko ciwon haure, idan ya kamu da wani yanki cikin jikinka, za ka ga kowane gehe na jikinka ya kamu da wannan ciwo. To haka musulmi yake da ɗan uwansa musulmi. Ko yaushe musulmi ya shiga wata matsala, to za ka ɗauki wannan matsalar ka kai ne ka shige ta. Wannan shine halin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu da shi da sahabbansa. Ya ku bayan Allah, hadisi ya tabbatar da wannan, kuma Alkur'ani ya tabbatar da wannan. Allah yana cewa a cikin Alkur'ani, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Lalle waɗannan da aka tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbansa. Lalle suna da tsananta makafirai, amma fa akwai tausayi da jinƙai tsakankaninsu. Duk yadda suke, wasu wasu suna da tausaya ma 'yan uwa, wasu wasu ba su tsananta ma 'yan uwansu. An samu labarin ma 'yan Madina da 'yan Makka sun an naɗa su ƙawance, mutum ya ɗauki mata ce ya sake ta don ɗan Makka ya aura, ya raba shago ne biyu ya bashi rabi don ya kama sana'a akan imani, sannan kuma ya kai shi cikin gona ya tsage gona ga ya ce wanga ita attashi, wanga ita attaka na baka, sannan kowa ya je ya kare imaninsa, ya kare mutuncinsa. Ya ku bayan Allah, mu sani wasu hashen mu idan ya tausaya masa hashe, to yana daga cikin mafi girman abin da ke kawo rahaman Allah, yana daga cikin abin da ke wanzuwa a duniya da lahira, ka samu rahama. Domin abin da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa masu jinƙai, masu tausayawa su yi tausayi, Allah ya musu rahama. Ku tausaya ma wanda suke ga ƙasa, shi ko wanda yake sama ya tausaya muku. Ya inganta cikin hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda baya tausaya ma mutane, to Allah mabuwayi maɗaukaki ba zai tausaya masa ba. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi tausayi sai Allah ya muku tausayi, ku zanka yahewa in aka yi muku laifi sai Allah ya yahe muku. Bari kamar ma magana cewa yahewa na mutum, kai hatta da dabba in ka tausaya mata Allah zai tausaya maka. Lallai in ka yi rahama, ka yi tausayi ga mutum, to Allah zai yi maka rahama ya tausaya maka hatta da dabba. Kai in ma mutum ya kasance wanda kawwa wannan tausayi musamman mumini ne ba musulmi ba kuma yana da imani, ka tausaya masa akan yanayin da yake ciki, ka jinƙe shi, ka yi masa rangwame, to Allah madaukakin sarki shi ma zai ma rangwame. Ya tabbata cikin hadisi wani mutum ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai ni ina tausaya ma dabba in zo yankanta. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma dabba in an tausaya mata Allah zai tausaya maka. Ya tabbata cikin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yayi tausayi ko da dabba ce ta tsuntsu zai yankewa.
Ya ɗaɗa yuka, ya gagira gagirawa guda, ya kashe wannan dabba da niyyar ya ci. Allah zai tausaya masa akan wannan tausaya wajen yanka. Ya ku bayan Allah, ku tuna wata mata karuwa ce, ta yi kusan shekaru da yawa tana sabon Allah, amma ta gitta wajen wata rijiya, sai ta cimma kare yana shashaka, shina lumfashi, shina sheda guda guda, shina zazzalon halshe. Sai dai ta fahimci wannan kare bai iya magana, ruwa ne yake buƙata. Wannan ɓoye Allah karuwa sai ta sa dan kwalinta ta daure ga dan takalmin wanta, ta kada, ta kama jawowa, tana bulbula mai ruwa, yana lasawa, yana gasa antarsa. Allah madaukakin sarki yayi godiya akan aikin da ta yi, Allah ya gafarta mata. Wata mata fa ta zo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallama sun yada zango a tahiya, sai zama suna buƙatar su yi arwalla, babu ruwa. Manzo Allah ya kira yi sahabbai guda biyu, ya ce musu, ku je cikin wannan daji ku lalabo muna ruwa. A wajen bidan ruwan sai suka yi ta tahiya har suka gaji, ba su ga ruwa ba, su ga inda adda alamun sanyi sanyi ba. Sai suka ga wata mata tana zaman jakarta, ta ɗaura salka guda biyu, ta ɗebo ruwa. Suka ce, ɓoye Allah, mu 'yan aikin Annabi ne, ruwa manzon Allah ya ce mu biɗo masa. Ita wannan matan ba musulma ba ce, kahira ce. Da ƙarshe sai dai ta ce, da ku da ruwa akwai tahiyar yini da rabin yini. To suka fahimci lalle kayan suka inda adda ruwa akwai wahala. Daga ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wa sai suka ce bari su kawo da ita wajen Annabi sallallahu alaihi, sai suka je akalar raƙumarta, sai suka zo da ita wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kwance salka guda, ya ba duk sahabbai su kusan 70, inji Anas, hatta tawadda'a min inda akhirihim, har na ƙarshe mu sai da ya arwalla. Suka kare arwalla, manzo Allah ya sake kwance salka guda ya sha, ya ba sahabbai suka sha, shi ma yayi arwalla. Sannan sai aka ce mata ta diba, ta diba, sai ta ga ruwan kawai ba a taba su ba, saboda mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daure mata salka. Wannan mata ko magana bai mata ba, sannan ba ta masa magana ba. Ya sake kwancewa, daure waccan salka, ya daure wannan salka. Sai manzo Allah ya shinhida mayafinsa, ya ce kowa ya kawo guzuri a taimaka mata. Sai aka aza, wasu aza sawi garin alkama, wasu aza attamru dabino, wasu aza aqidu caku, haka aka zara abubuwa da yawa aka daure wannan mata. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to tahi, Allah ya kai ki lafiya. Wannan mata tana tahi tana ta mamaki, tana tahi tana mamaki, har ta dan daga tahiya, sai Annabi ya kiraye ta, ya ce yan wani gari ce? Ta ce wuri kaza take. Sai manzo Allah ya sanarwa, ya ce wannan mata alhormarta da matsayinta, ni manzon Allah na hana a yaƙi garin su. Don haka ko yaƙi ba a zuwa, ko yaƙi za a yi, sai dai a sa kuɗa, ba a komawa wajen matar a je a yi yaƙi don a kakkashe mutanen garinta sanadiyyar ta ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ruwa da sahabbansa. Manzon Allah ya tausaya, ya ce ba za a yaƙe ta ba. Ina ga musulmi wanda ya taimaka ma dan uwansa musulmi? Ya ku bayan Allah, hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, wani mutum ya cimma kare, nan an ce mace, nan kuma an ce wani mutum ya cimma kare yana shashaka, yana cin ƙasa saboda kishirwa. Wannan karen, wannan mutum sai ya ɗebe abin da ya shahe ɓangaren, wato me yake da suna, abin da yake riƙe da shi, sai ya kada ya kama jawo ruwa, sai da aka ba wannan kare, kare ya sha, Allah ya gafarta masa ko shigar da shi aljanna akan sabanin rawi. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda bai tausaya ma muminai, kuma bai tausaya ma ƙananan yara, bai ganin girman manya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da shi. Lalle bai tare da mu duk wanda bai girmamar da ƙananan yara, bai kuma ganin girman manya. Ya ku bayan Allah, ku sani mafi girman halin da zuciyar take ciki, da mafi girmama ta, da mafi ɗaukaka ta, da bidan haske na rahama zuwa gare ta, shine tausaya ma mutum akan raɗaɗi a lokacin da yake cikin jin yunwa, da lokacin da yake cikin musiba, da lokacin da yake cikin talauci, da lokacin da yake cikin halin kakani kai. To irin wannan lokaci da aka tausaya masa, Allah ya hison irin wannan. Akwai wani malami da ya ce yana kyautata mu Allah zato da za a haɗu gaba ɗaya a ce Najeriya duk a waye gari a dakatar da kowane aiki, a kula da matsala guda biyu: a huskanci ci da mutane daga abinci, a huskanci ba su kariya, allazi at'amahum min ju'in, a jadda su daga yunwa, sannan wa amanahum min khawfin, a amintar da su da abin da suke tsoro. Irin zaton da ya kawa Allah da kyautata imani ne ga Allah, yana tsammanin duk matsalar da Najeriya take ciki Allah zai jaye ta. Ya ku bayin Allah, hadisi ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da jikoki guda biyu wannan suka yi shahara, Hassan da Husaini. Wata rana Hassan ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sumbunce shi. Akwai wani sahabi da aka ce Aqra ibn Abis at-Tamimi, yana zaune kusa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya canza huska. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mi kake canza huska ya kai Aqra? Sai ce, inna li ashratu min alwaladi, ina da 'ya'ya guda 10, ma qabbaltu minhum ahada, ba wani mutum guda wanda ni taba sumbunta, amma kai Annabi ga kana ka sumbunci jikaka. Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kalle shi, sun maqal, sannan manzo Allah ya kalle shi ya ce masa, man la yarham la yurham, duk wanda bai tausayi Allah bai tausaya masa. Ya ku bayan Allah, mu sani yan kasuwa, ku ji tsoron Allah a halin da ƙasar mu take ciki.
Mafi yawan halin da ƙasarmu take ciki, kuna da contribution da ya kamata ku yi, ku taimaka ma jama'a ta ɓangaren tausaya musu, ta ɓangaren sassabta farashi, ta ɓangaren kawo abubuwa cikin sauƙi da niyyar ka samu riba ya kaɗan, sai Allah shi mata albarka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisi cewa lalle Allah yana sa a samu dukiya ga wanda ke rantsuwa yana kasuwanci, amma Allah yana shahi albarkar wannan dukiya. Ya ku bayan Allah, rayuwa da zuciya tana son ta huta, rayuwa da zuciya tana son a amfanar da ita, tana da tasiri idan aka tausaya mata, tana da tasiri idan an kai jinƙai gare ta, aka tausaya, aka tausaya, aka yi jinƙai. Ya ku 'yan kasuwa, ya ku 'yan kasuwa, ya ku 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah ta hanyar kasuwancin ku. Ku je makaranta ku nemi ilimi, ku san yadda ake samun riba a cikin sana'a, ku san yadda ake samun riba. Ya ku bayan Allah, 'yan uwana 'yan kasuwa, ku lazimci rayuwa ku don aikin da za ku yi a ranar lahira. Ku yi ƙoƙari ku girbi aikin da kuke yi na nan duniya, ya zamo aikin ƙwarai ya alheri gare ku. Ku ji tsoron Allah, kada ku sanya kasuwancin ku irin kasuwancin 'yan riba. Kada ku samu shugaba wanda zai jagoran ɗinku akan sana'a ya zamo shine ciyaman ɗinku, shine shugabanku, shi ke baku umarni akan ku yi kaza, akan kar ku yi kaza, dan kar ku tausaya mutane. Ku ji tsoron ubangijinku wanda ya halicce ku. Kada ku manta fa Allah shi ya baku wannan ni'ima, kuma shi na ya ƙwace ta, shi na bashe ta ga wanda ya so, ya juya ta ya kai ta ga wani wuri. Lalle ku tausaya ma wanda suke ƙasa, ubangijin da yake sama shi ko ya tausaya muku. Ya kuma abuta shagunoni, ya ku masu sayan kaya ƙanana su kawo su kakkasa cikin shiya, ku ji tsoron Allah. Mun samu labarin Magi yanzu an ƙara masa kuɗi ya kai naira 20 20. Sannan yanzu muka samu labarin cewa suga an mai sai kusan 92,000, wanda nan gaba kaɗan abin da ake so ya kulle 100,000. An waye gari ba a ba da sugan naira 100, su kuma sugan naira 50. Waɗannan abubuwa duk bala'uka ne, ana son a donhwari azumi don mutane su wahala. Ya kai shugaba wanda Allah ya ba jagoranci a wannan jiha, ya kai gwamna, ka ji tsoron Allah, ka tausaya ma mutane ta hanyar kawo kayayyaki masu yawa masu rahusa a rarraba su cikin unguwa da cikin shiyayyaki don al'umma su samu natija, su samu sauƙin yin ibada a cikin waɗannan azumma. Ina addu'a Allah ka amintar da mu a wannan ƙasa, ya tashe mu, ya jaye mana waɗannan bala'u'uka, ya kawo mana sauƙin rayuwa da aminci da walwala a cikin wannan ƙasa. Allah ka ɗaga addinin Musulunci da musulmai, ka rosa kafirci da kafirai ya rabbal alamin. Allahumma ya rahmana dunya wal akhirah wa rahimahuma, ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، وارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، وارزقنا حسن النظر، وارزقنا حسن النظر والأمل فيما يرضيك عنا. اللهم أكرمنا بذكرك، اللهم أكرمنا بذكرك آناء الليل وأطراف النهار، ومن علينا بالتوبة والإنابة والخشية وتجاوز عن تقصير سيئاتنا، وحفظنا من المرجومين من المرحومين في الدنيا والآخرة، واغفر لنا ولوالدينا وسائر أهلنا، وبارك لنا في أعمالنا وآمالنا وأقواتنا وقواتنا يا رب العالمين. اللهم كشف عنا المسلمين ما نزل عليهم من أمر وبلاء وفن ونسر. اللهم وسع علينا بالأمن والرزق والعفاف يا رب العالمين. اللهم وفق الولاية ونورهم وجلدهم وكافة أعمالهم رحمة الناس يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحم المسلمين، اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم ارحم المسلمين، اللهم ارحم موتى المسلمين بدعاء مساكنهم وضعافهم وأيتامهم وسلاليلهم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وقوموا إلى الصلاة.